Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin mu mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Da misalin ƙarfe 1 na rana ta ƙara jin muryarsa yana kiranta da sunan da ya saba kiranta.
Matata?
Ta tashi da sauri ta je bakin ƙofar ta tsaya, jikinta a sanyi ta tsugunna akan gwiwoyinta domin girmamawa, sannan ta amsa mashi cikin sanyin murya. Na'am, murmushi ya ji ta fara yi, sannan ya yi gyaran murya ya ce,
Ki haƙuri, kin ji muryata a shaƙi, mura nake yi.
Amira ta ce, Allah ya baka lafiya, amma dai ka sha magani ko? Ya bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ya ƙara ce mata,
Ban sha magani ba.
Ina zuwa, ta ce mishi, sannan ta tashi ta sauri ta koma cikin ɗakinta ta ɗauko first aid box, wato kayayyakin da ake ajiye su a gida wanda ake lura mara lafiya da gaggawa kafin a kai shi asibiti. Na fita buɗe cikin ta ɗauko maganin mura har guda har kala biyu, sannan ta koma bakin ƙofar ta buɗe a hankula iya yadda hannunta zai iya fita, ta miƙa mishi. Murmushi ta ji yayi, sannan ya sa hannu ya karɓa ya ce,
Na gode matata, Allah shi miki albarka, ga abincin rana na ka miki, idan kin gama sai ki haɗo kwanukan gaba ɗaya ki ajiye min a bakin ƙofa don kar su dame ki a cikin ɗakin.
To ni ma na gode. Amira ta amsa mishi cikin ladabi a lokacin da ta takun tafiyarsa, sai da ta tabbatar baya nan, sannan ta buɗe ƙofar ta ɗauki abincin, ruwa da lemuka har kala huɗu ya haɗo mata. Ta koma cikin ɗakinta ta samu waje ta zauna, ɗaya bayan ɗaya ta buɗe kwanukan da ke kan faranti. Cikin ɗan lokaci kaɗan ƙamshin girkin ya gauraye cikin ɗakin. Amira ta yi murmushi, sannan ta fara bin abincin da ke cikin kwanukan da kallo. Kwanan farko ɗauke yake da farfesun naman kaji, na biyun farfesun kayan ciki, na ukun kuma miya ce a ciki, sai na hudun wanda aka zuba soyayyen naman kaji a cikinsa. Ta janyo dogon filas ɗin abincin ta buɗe, inda idanunta suka yi arba da dafaffiyar farar shinkafa da couscous a ciki an zuba musu ta haɗi da hanta. Anya ko shi dafa wannan abincin? Ta tambayi kanta, fuskarta tana nuna alamun mamaki, domin a zahiri ita bata taɓa ganin namiji da ya iya girki domin a zahiri ita bata taɓa ganin namijin da ya iya girki ba, sai dai a labari, balantana wannan da yake riƙe da matsayin general a aikin soja. Nan ta fara cin abincin ita kaɗai tana murmushi. Tunaninta ɗaya shine idan shi ya dafa abincin nan mai daɗi da ƙamshi. Tunaninta ɗaya shine idan shi ya dafa abincin nan mai daɗi, ƙamshi da ɗanɗano mai daɗi, ya za a yi? Inda shi ya girka abincin nan, raba girki zami da shi ko mu dinga yi tare, don gaskiya abincin ya yi daɗi sosai. Ta faɗa ta da ƙyalƙyalewa da dariya, sai kuma a hankula alamun damuwa suka fara bayyana akan fuskarta. Jikinta ya yi sanyi, tunaninta ɗaya idan kuma wata ce take dafa mashi abincin fa. Da sauri ta tashi ta nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Tana zuwa ta kama murfin ƙofar za ta buɗe, sai kuma ta fasa lokacin da ta ji motsin alamun da mutum a cikin falon. Don haka sai ta fasa buɗewa, ta sa hannu ta ƙwanƙwasa ƙofar. Yana zaune akan doguwar kujera da ƙananan kaya, farar riga mai dogon hannu a cikinsa da jeans sky blue, ya ɗora ƙafa kan ɗaya Da jarida a riƙe a hannunsa. Jin Amira tana buga ƙofa ne ya sa ya ajiye jaridar da ke hannunsa a gefen kujerar da yake zaune, sannan ya tashi ya ƙarasa bakin ƙofar ya fara mata sallama sannan ya ce,
Matata, me yake buƙata ne miki?
Wata sassanyar ajiyar zuciya ta fara bayyanawa sannan ta tsuguna akan gwiwowinta kamar yadda ta saba a duk lokacin da za ta yi mishi magana. Ta ce, dama so nake na tambaye ka, wane ne maka wannan girkin abincin da ka kawo min? Murmushi ta ji ya fara yi daga ɗaya ɓangaren sannan ya ce da ita,
Ni ne miki matata.
Wani sanyi Amira ta ji yana ratsa dukkan sassan jikinta, sai yanci ta samu nutsuwa, amma da farko hankalinta ya tashi da ta yi tsammanin wata ce take mishi girkin.
Hakan yana nufin abincin ya yi daɗi kenan, ko kuma kina son ki ce min kin fara sona matata?
Murmushi ta fara yi da jin tambayoyin da ya mata. Sannan ta jefa masa martani kamar haka. Abincin yi daɗi kuma so dama dole na soka domin kai Allah ya zaɓa min ka zamto abokin rayuwata. Dama na kasa samun nutsuwa ne da na tunanin ko wata ce take yi maka girkin, shine na zo na tambaye ka. Ya girgiza mata kai da faɗin.
Dama can na iya girki, mahaifiyata ta koya min. Mahaifiyata ta koya min komai domin ta ce ba ta so na sha wuya saboda hankalin domin ta ce ba ta son na sha wuya saboda halinku na 'yan matan zamani da wani abu ya haɗa ku da mijinku sai a ƙi dafa mishi abinci, sai ya je wajen aiki ya kwaso yunwa, sai ya zo ya tarar ba ku girka ba.
Amira ta bayyana ajiyar zuciya sannan ta ce, gaskiya ne, amma ni ban ga basirar yi wa miji horo da yunwa ba. So fahimtar juna ne, idan har akwai soyayya a tsakaninku duk wata matsala idan ta taso za ki iya zama ke da mijinki ku sasanta junanku ba tare da kin yi mishi horon yunwa ba. Dariya ta ji yayi daga ɗaya ɓangaren sannan ya ce,
Yanzu dai ya kamata ki je ki ci abinci, ki je ki ci abincinki. Na san ba ƙoshi kika yi ba kika taso, ni kuma na tsayar da ke.
Amira ta yi murmushi ta ce da shi, ka sha maganin da na baka?
Na sha, baka ji muryata ta fara buɗewa ba? Ras.
Gaban Amira ya mummunar faɗuwa domin sai da ya ce muryarsa ta fara buɗewa sannan ta fahimci hakan. Babban abin da ya sa ta faɗuwar gaba ba komai ba ne illa yadda ta ji yana furta kalamansa kamar Abakar. Gabanta yana faɗuwa ta kama murfin ƙofa tana ƙoƙarin buɗewa sai kuma ta fas.
An jima da misalin ƙarfe 3.
An jima da misalin ƙarfe 3 ka zo na ƙara maka wani maganin. Ta ce da shi.
To matata, na gode da kulawarki.
Ya ce mata sannan ta ji takun tafiyarsa ya koma kan kujerar da ya taso, don haka ta tashi jikinta a sanyaye ta koma cikin ɗakinta. Ta sa kwanukan cin abinci a gaba amma ta kasa cin komai domin kalaman mijin nata ne suka ƙara dawo mata wanda suke makamanceceniya da na Abakar ɗinta. Hawaye ne suka gangaro mata akan fuska. Ta sa hannu ta goge tana girgiza kai sannan ta ce, ba Abubakar bane ba, na san irin soyayyar da yake yi wa, na san irin Abubakar, ba Abubakar bane ba, na san irin soyayyar da nake yi wa Abubakar ce ta saka nake jin kamar muryarsa. Ta mayar da murafin kwanukan abincin ta rufe ta tattara su akan farantin da ya kawo mata sannan ta koma kan gata ta kwanta tana saƙe-saƙe a cikin zuciyarta. Da misalin ƙarfe 2:30 ta tashi ta ɗauki kwanukan abincin da ya kawo mata ta ajiye bakin ƙofa ta kasa kunne sai da ta tabbatar baya cikin falon sannan ta buɗe ƙofa ta jera mashi kwanukan abincin da ya kawo mata sannan ta yi sauri ta mayar da ƙofar ta rufe ta koma gefen gado ta zauna. Ƙarfe 3 daidai kamar yadda ta ce masa ya fara buga mata ƙofa, don haka ta ɗauki akwatin taimakon gaggawa ta ɗauki maganin muran da ta bashi aji a bakin ƙofa ta buɗe ya miƙo hannunsa ta saka mishi maganin ya karɓa ya sannan ya janye hannunsa ta mayar da ƙofar ta rufe. Murmushi ta ji yayi mata wanda ta lura yana da nasaba da yadda ya ga ta rufe ƙofar sannan ya ce,
Yanzu akwai wanda zan sha da daddare ko daga wannan shi kenan.
Amira ta yi murmushi sannan ta ce, idan zaka kwanta zan baka ka sha insha Allahu zuwa kwana 2 ko 3 muryarka za ta buɗe.
Na gode matata.
Ya ce mata har a lokacin muryarsa a shaƙe take. Amira ta kasa kunne sosai tana son ta tantance muryar Abubakar amma ta kasa ganewa.
Sai an jima.
Ya ce mata sannan ta ji takun tafiyarsa yana barin bakin ƙofar. Ajiyar zuciya ta yi kawai sannan ta koma cikin ɗakinta ta samu bakin gado ta zauna. Da ta ji ta gaji zaman da take yi ne ta buɗe cikin akwatinta ta ɗauko littafin Hamida na Maryam Kabir ta fara karantawa domin ya ɗauke mata kaɗaicin da take fama da shi. Haka.
Suka dinga yi har zuwa tsawon kwana 3. Kullum sai ya kawo mata abincin safe, rana da na dare, sannan ko da yaushe yakan tambaye ta abin da take so ya kawo mata, duk domin ya nuna mata kulawa. A rana ta huɗu ne, wacce ta kama ranar Talata da misalin ƙarfe 7:30 na safe, ta jiyo muryarsa a bakin ƙofa yana kiranta. Ta tashi da sauri ta je bakin ƙofar, sannan ta tsuguna akan gwiwoyinta. Ina kwana? Ta fara gaishe da shi. Ya amsa mata shi ma daga ɗaya ɓangaren tare da tambayar ta lafiya, tare da tambayar lafiyarta. Lafiya ƙalau, ta amsa mishi. Bugun zuciyarta yana bugawa da sauri da sauri saboda muryarsa ta buɗe. Kuma tabbas muryar Abakar ce, babu tantama ta san shi ne wannan karan. Ba gizo muryarsa take yi mata ba. Ina fatan ka samu sauƙi. Muryar shi ta ji yayi kamar yadda ta san shi, ma'abocin fara'a da sakin fuska. Sannan ya ce,
Alhamdulillahi matata, na gode da maganin da kika bani. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, Amira ta ce mishi, sannan ta yi shiru tana sauraron shi. Ya fara yin gyaran murya sannan ya ce,
Yau zan koma wajen aiki matata, kin san yanayin aikinmu na soja, hutun kwana 4 suka bani.
Amira ta bayyana sassanyen ajiyar zuciya sannan ta ce, Allah ya baka sa'a, ya kare ka daga duk sharrin mai sharri, ya damun da kai gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Ya amsa mata da ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da cewa,
Na manta ban faɗa miki ba, a ɗakin ki idan kika yaye labule. Na manta ban faɗa miki ba, a ɗakin ki idan kika yaye labule, yamma da bangon ɗakin zaki ga ƙofa, nan ne kicin ɗinki. Duk abin da yake buƙata zaki samu a ƙaramin store ɗin kicin ɗin.
Na gode, Amira ta ce mishi, sannan ya mata sallama ya juya ya tafi. Bayan tafiyarsa ne ta buɗe ƙofar ta ɗauki abincin da ya kawo mata, ta koma cikin ɗakin ta, ta ajiye abincin, ta kalli bangon ɗakin da ya ce mata akwai kicin a wajen, ta ƙarasa wajen da labulen yake, ta yaye shi da alamun mamaki bayyana akan fuskar ta, domin kwanan ta 4 kenan tana ɗakin amma bata taɓa lura da wannan ƙofar ba sai da ya faɗa mata. Ta sa hannu ta buɗe murfin ƙofar ta shiga cikin kicin ɗin, ta bi shi da kallo tana yaba yadda aka tsara kicin ɗin, domin ta ga an tsara shi yadda ya kamata, gashi kuma an ƙawata shi da kayan girki kala-kala. Bata ƙara shan mamaki ba sai da ta buɗe sto ɗin inda ta yi arba da kayan abinci nau'i daban-daban a jere, kowanne an ajiye shi a ɓangaren shi, a ɓangaren da ya dace. Ga wani dogon firji da aka shirya da ɗanyen kayan miya da ɗanyen kaji waɗanda suka yi ƙanƙara, har da naman shanu da kifin miya. Farin ciki ne ya cika mata zuciya domin lokaci yayi da ya kamata ita ma ta rama mijinta irin kyautata mata da yake yi. Duk tana jin daɗin irin girkin da yake kawo mata, amma shi ma ya kamata ta fara dafa mishi da kanta ya ci girkin matarsa. Ta juya ta koma cikin ɗakin ta lokacin ta ji wayar da ke ajiye a gefen gadonta tana ƙara, don haka ta ƙarasa wajen kan wayar ta ɗauka ta da karawa a kunnenta. Salamu alaikum wa rahmatullah. Aka yi mata sallama daga ɗaya ɓangaren. Amin wa alaikum salam. Ta amsa mata lokacin da ta fahimci muryar mace ce. Hajiya, kin yi baƙuwa ta kawo miki ziyara daga Baka Babarak. Ta ce sunanta Zainab Colonel Musa Muhammad. Amira ta yi murmushi sannan ta ce, eh, baƙuwa ce, ku bata dama ta shigo ciki. To Hajiya. Ta amsa mata daga ɗaya ɓangaren sannan ta kashe wayar. Amira ta ajiye kan wayar da ke hannunta cikin zumuɗi, ta zauna a gefen gadonta tana jiran shigowar Zainab. Ba da daɗe da zama ba Zainab ta shigo. Amira ta tashi ta tare ta da murmushi bayyana akan fuskarta. Zainab ta harare ta da cewa, ana ta kiran wayarki, yar wulakanci, ki ɗaukar wayar taki, banda na riga na zo ai da juyawa zan yi wallahi. Amira ta yi mata murmushi inda suka yi musabaha gami da cewa ƙawar tata, wallahi kin ga na shiga kicin ne ina ta dudduba abubuwan da ke kicin ɗin. Zainab ta yi murmushi tana ƙare mata kallo daga sama har zuwa ƙasa sannan ta ce, amarya kin sha ƙamshi, gaskiya kin ƙara kyau Amira, anya ni ma ba zan je gida na ce ai min aure ba. Amira ta ƙyalƙyale da dariya ta miƙa mata hannu suka tap, inda Amira ta ce mata, dawa yana ki yin auren, ke ka tsaya rawan ido saboda ganin yadda samari ke rababinki. Zainab ta yatsa na fuska ta ce wa aminiyar ta, rabana da samarin zamanin nan ɗan I love you, suna ganin budurwa ba sa tsayawa su tantance yadda suke jinki a cikin zuciyarsu, kawai sai su tunkare ki da maganar soyayya. Yanzu dai tsaya, kin ga yadda kika yi wani irin kyalli kuwa mai ɗaukar ido cikin kwana 4 kacal dukkin canza. Dan Allah ƙawata, menene sirrin?
Da ta yi murmushi don ita dai bata ga wani canzawa da ta yi ba. Abu ɗaya za ta iya tunawa, ta ɗan samu kwanciyar hankalin da take jin muryar mijinta kamar Abakar. Amma idan bar da wannan, ba wani canjin da ta samu sai kuma na zama waje ɗaya, tun da tsawon kwana 4n da ta yi a gidan ba inda take fita, ko falon gidan ba ta taɓa shiga ba. Tunanin me kike yi, Amira? Zainab ce ta katse mata tunanin da take ta hanyar dafa kafaɗarta. Amira ta yi ajiyar zuciya, sannan ta kama hannun Zainab suka ƙarasa wajen da ta ajiye farantin kayan karin kumallon da mijinta ya kawo mata. Suka zauna, ta fara haɗa musu shayi, sun fara cin abincin ne ta kalli Zainab ta ce, "Dama ko baki zo ba, yau ina da niyyar kiranki domin na yi miki wata tambaya." Zainab ta sauke kofin shayin bayan ta kurɓa, sannan ta kalli Amira da cewa, "Wace tambaya zaki min?" Wane mijina? Sai da Zainab ta ɗan tsorata da jin tambayar da Amira ta watso mata. Ta yi saurin ajiye kofin da ke riƙe a hannunta, tana kallon Amira da alamun mamaki bayyana akan fuskarta, ta ce, "Ban fahimci wannan tambayar ba, Amira, me kike nufi?" Amira ta yi murmushi tare da bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ina nufin da wa aka ɗaura min aure?" Da alamun tsoro bayyana a cikin irin kallon da Zainab take yi wa Amira, ta ce, "Kina nufin ki ce min har zuwa yau baki ga angonki ba, ko kuma har yau bai zo gidan ba?" Amira ta bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya da murmushi bayyana akan fuskarta, ta ce da ƙawarta ta, "Tun da aka kawo ni har zuwa yau muna tare da shi, ban taɓa yin girki da kaina ba. Kullum shi yake dafo min abincin da zan ci, hatta wannan shayin kwai da dankalin da muke ci yanzu shi ne ya dafa ya kawo min. Bai fi mintuna 10 da yi min sallama ba, ya ce yau zai koma wajen aiki." Ta ɗan yi shiru ganin irin kallon da Zainab take mata mai cike da alamomin tambaya. Sannan ta ci gaba da cewa, "Sau ɗaya taɓa shigowa ɗakina ranar da aka kawo ni, an rufe ni da mayafi, shi yasa ban ga fuskarsa ba. Tun da ya fita har yau bai ƙara shigowa ba. Idan zai min magana sai dai ya min a bakin ƙofa, idan zai bani wani abu ma a bakin ƙofa yake ajiye min na je na ɗauka, amma ina jin muryarsa tana min kama da muryar Abubakar." Zainab ta girgiza kai da alamun damuwa bayyana akan fuskarta, sannan ta ce, "Gaskiya ba Abubakar ne mijinki ba, Amira, domin duk shagulgulan bikin da muka yi da Janar Mustapha Yahaya aka yi su, kuma na san shi ne wanda aka ce za a ɗaura muku aure tare da shi." Amira ta ɗanyi shiru tana tunani, sannan ta ce da ita, "Ranar ɗaurin aure kin ji labarin da wanda aka ɗaura aure?" Zainab ta ɗanyi shiru tana tunani, sannan ta ce, "Gaskiya ban ji ba, amma dai na san shi ɗin ne, domin mun haɗu da shi ana gobe za a ɗaura auren a wajen dina ɗin da ya haɗa." Amira ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Bayan an ɗaura auren kun ƙara haɗuwa da shi?" Zainab ta girgiza mata kai da cewa, "Gaskiya ba mu haɗu ba, tun daga ranar ban ƙara ganin shi ba." Wani tattausan murmushi ta yi Amira, sannan ta ce, "Insha Allah mafarki na ya zama gaskiya, ba Janar Mustapha Yaya bane mijina. Da Abubakar aka ɗaura min aure." Zainab ta yi shiru tana sauraron ta, sai da ta ji ta kai ƙarshe a bayanin da take. Sannan ta fara mata magana da cewa, "Gaskiya mafarkinki ba gaskiya bane, Amira, domin ina da tabbacin cewa ba da Abubakar aka ɗaura miki aure ba. Ya kamata ki yi karatun tara su, ki san cewa yanzu a gidan wani kike, haramun ne ki dinga tunanin wani a matsayin mijinki. Sannan ki gode wa Allah da irin ni'imar da ya yi miki. Mijinki ya fi Abubakar komai, domin shi cikakken general ne mai tauraro 4, shi kuma Abubakar lieutenant general ne, tauraro 3 gare shi. Sannan na ji labarin mijinki shine shugaban shiya ta 1, runduna ta 6, Abubakar kuma shugaban shiya ta 2, runduna ta 16 ne. Daɗin daɗawa, ko a zahiri da na gansu mijinki ya fi Abubakar kyau da kwarjini. Abu ɗaya zan iya cewa shine ba yaro bane ba, domin na ji an ce shekarunsa 48 a duniya." Wani tattausan murmushi Amira ta yi tana kallon fuskar Zainab ganin yadda ta zage tana taya bansa, sannan ta girgiza mata kai ta ce da ita, "Zainab, da zan so wani don wani abu da ya mallaka, da Abubakar ne mutum da zan fara so a rayuwata, amma ban so shi ba har sai da ya zama na shine Amir ɗin da nake nema. Ba zan so wani domin yana da matsayin janar ba ko shugaban shiya ta 1, ba kamar yadda ba zan so shi don kyau da tsarin halittarsa ba. Abin da baki sani ba shine tunda na ba Allah zaɓi na, na rintsa ido da amincewar zuciyata cewa duk wanda ya zama mijina zan so shi, na yi wa mijina biyayya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Sai dai ina da cikakkiyar hujjar cewa Abubakar ne mijina, domin ɗabi'unsa da yake nuna min tamkar ɗabi'un Umar ne a cikin littafin mai ƙaunata.
Sannan muryarsa kaɗai ta ishe ni hujja. Me yasa ke mun wata irin magana kuma? Zainab ta yi murmushi tana kallon Amira ido cikin ido, sannan ta ce,
Ban tare numfashinki ba Amira, amma kin san a cikin barikin sojojin da kike?
Amira ta gyaɗa mata kai da cewa a cikin Janguza Barak nake. Zainab ta ɗaga mata kai domin nuna gamsuwa da amsar da ta bata, sannan ta ce,
Duk da kanki a rufe yake lokacin da aka kawo ki, to gidan da kike ciki gida ne na shugaban sojojin wannan barikin, kuma taurari huɗu ne kafa a ƙofar gidan nan, wanda ya tabbatar mun da cewa mallakin gidan general ne mai ɗauke da cikakken tauraro huɗu. Kuma idan ba mantawa kika yi ba, na san kina sanar da cewa Abubakar a Giwa Barrack yake ta garin Maiduguri.
Amira ta yi ajiyar zuciya tana girgiza kai sannan ta ce, gaskiya ne Zainab, ke ma kina da hujja, amma abun ne da ɗaure kai, domin ni fa na tabbatar murya Abubakar da ke ji. Yanzu mece ce shawarar? Zainab ta ɗanyi shiru tana tunani, sannan ta kalli Amira da cewa,
Shawara ɗaya ce zuwa biyu, ko ki kira gwaggo ki tambaye ta da wanda aka ɗaura miki aure, ko kuma ki yi ƙoƙari duk yadda za ki ki gan shi domin ki cire zargin da ke cikin zuciyarki.
Amira ta bayyana ajiyar zuciya sannan ta ce, zan yi dai ƙoƙari na gan shi, domin idan na kira gwaggo na tambaye ta aka yi rashin sa'a ba Abubakar ba ne ba, na san na shiga uku, dan faɗan da zan sha ba kaɗan ba.
Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi.
Amin ya rabbi. Amira ta amsa mata. Zainab ta yi murmushi sannan ta ɗauki kofin shayin ta ci gaba da sha. Ta kalli Amira wacce tuni ta ci gaba da cin kayan abincinta, ta ce da ita,
Lallai kin cire tuta Amira. Ke mijinki ma girki yake miki.
Amira ta yi murmushi ba tare ta ce mata komai ba. Zainab ta ɗauki soyayyen dankalin ta sa a bakinta ta fara taunawa a hankali cikin nutsuwa, sannan ta amayar da.
Anya kuwa Amira, ba ke kika girkin nan ba? Ke kika ko shi ne yayi?
Amira ta yi murmushi ta mayar mata da martani ta hanyar furta, In bar da abinki? In bar da abinki, na iya girki mai daɗi kamar haka? Ai tsoron ma da nake ji kar ne mashi girki ya kasa ci. Dan nashi ya fi na daɗi nesa ba kusa ba. Zainab ta yi dariya ta ce da ita,
Yana ƙoƙari, ni ban ma taɓa ganin namijin da ya iya girki haka ba. Wannan ai sai ki ce mishi ku raba girki, idan yayi na yau sai kuma gobe ku yi.
Amira ta ƙyalƙyale da dariya ita ma ta ce, kamar kin san tunanin da nake yi kenan. Ai irin wannan mijin ba a hana shi yin komai, ɗayan biyu dai, ko mu raba girki ko mu dinga yi tare da shi. Kin san irin su wahala suke yi, ba a fiye samun su sosai ba a cikin ƙarni sau ɗaya ake samun su. Hararar da Zainab ta watso mata ce ta sa sauran maganar ta ta makale a fatar bakinta. Zainab ta yatsa na fuska ta ce da ita,
Ban fahimci me kike nufi ba. Da ƙarni sau ɗaya ake samun irin su. Kina nufin ke yanzu kin samu ni kar samu kenan ko me?
Amira ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya sannan ta ce,
Wasa nake miki ƙawata.
Allah dai ya baki miji da zan dinga miki girki kamar nawa. Amma fa kake mai da shi kuku.
Amin ƙawata.
Zainab ta amsa mata. Bayan sun gama cin abincin ne suka zauna suna ta yin hira har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sannan suka yi sallama. Zainab ta tafi gida, Amira kuma ta shiga kicin. Amira kuma ta shiga kicin domin ta yi alkawarin daga ranar za ta fara dafa wa mijinta abinci.
Matata?
Karfe 6 na yamma daidai ta ji muryarsa yana kiranta da sunan da ya saba kiranta da shi. An ci sa lokacin ta fito daga cikin kicin ɗin, don haka ta ƙarasa ƙofar ɗakin da sauri ta tsuguna har ƙasa cikin ladabi ta ce,
Sanda zuwa.
Yawwa matata, na same ki lafiya?
Lafiya ƙalau, ina fatan kai ma ka dawo lafiya.
Ya fara yin ajiyar zuciya sannan ya ce,
Lafiya ƙalau matata, sai dai na tafi ina tunaninki, na dawo cike da zumuɗin halin da zan tarar da.
Amira ta yi murmushin jin daɗin da daɗin kalamansa sannan ta ce da shi, Nan fa ya ce mata,
Ni ma na gode.
Ni ma na gode.
Ya ce mata, ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da cewa,
Gashi dama tsarabar ki ce na kawo miki, wasu kaya na gani na mata sun yi min kyau, sai na ga ba wacce tafi cancanta da ta saka kayan sai yake.
Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amira ta ce mishi, ya yi murmushi ba ta da ya ƙara cewa komai ba, ya tsuguna ya ajiye kayan a bakin ƙofar ɗakin sannan ya juya ya tafi.
Anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.